Husaina Muhammad ta jiyo mana ra'ayoyin wasu ɗaliban jami'ar Maiduguri kan yadda ƙarin kuɗin makaranta zai shafi karatunsu.
Don duba da yanayin tsadar rayuwa da muke fama da ita a Najeriya, kuma aka zo aka ƙara kuɗin makaranta a cikin lokacin da kaman ba da daɗin lokaci ba. So gaskiya ya yi affecting ba iya ni ba, students da yawa a makaranta. Amma quite sure dole za a samu, saboda kowane uwa ko uba ƙarfin shi daban yake. So dole akwai wanda ya taɓa. Yanzu kamar tsari na student loan da shugaban ƙasa ya kawo, kaga magana yake akan yadda za a taimaka wa ɗalibi ya yi rajista a makaranta. To zai iya zama yana da advantage. Daɗin shi shine idan baka da shi, za ka iya samu ka biya in an baka loan ɗin ka yi registration ɗin. Amma kuma rashin daɗin shi shine za ka iya gama makaranta da bashi da yawa a kanka. Kuma yanayin yadda rayuwa take wahala, zai iya yiwuwa ka gama makaranta target naka wani abu daban ne, ga bashi kuma da yawa a kanka. Za ka tsaya kana tunanin in biya bashi ko kuma in tsaya in yi concentrating akan yadda zan yi building future na.
Gaskiya kan karin kuɗin makarantar da an mana, gaskiya wasu iyayen mu kan basu da shi, wasu ma sai dai su cire yaran su a makaranta su kai su ko wannan Federal Polytechnic Ramat, wasu kuma ko State University. Wasu ma da fees da ma aka kara, wani ma shi yake yi wa kanshi makaranta, wasu kuma iyayensu yara suna da yawa, maybe ma akwai yaran da suke secondary school, primary school, ga kai a ciki, maybe ma gidan kuma ba kai kadai bane a cikin university, kuna da yawa. To ba lalle bane wasu iyayen mu su ce za su yi mana dukan mu, ga na gida kuma ga na cikin university.
A gaskiya karin kuɗin makaranta ba ƙaramin cutarwa bane ga ɗalibai, musamman ma na arewacin Najeriya, domin la'akari da yanayin fitintunu da muke ciki a arewa maso gabas. Sannan idan aka zo aka ce za a ƙara mana kuɗin makaranta, kaga abun ba yi mana daɗi zai yi ba. Sannan iyaye ma yawanci abubuwan da suke yi a da wanda suke samun kuɗi kamar su noma, su kamun kifi, yanzu ya zo ya ragu. Saboda haka ta ya za a samu kuɗi wanda har za a ci abinci ya rage, a biya kuɗin haya, a biya kuɗin yara ƙanana wanda suke zuwa makarantar secondary school, sannan da primary school, sannan a sake biya wanda yake jami'a?
Gaskiya ƙarin kuɗin makaranta ya shafa karatuna sosai, saboda yanzu da me za mu ji a duniyan nan? Da tsadan kuɗin transport money da muke zuwa da shi, koko kuma da tsadan abin da aka ƙara mana? Mu gaskiya abin nan kwata-kwata bai mana ba, ya kamata mu samu canji gaskiya. Dan da a ce an rage wannan abun, akan iya zuwa da mu da NAPEP, amma yanzu saboda ƙarin abin da aka yi, gaskiya za mu samu wanda ba za su taɓa zuwa makaranta ba in dai akan wannan abun ne. To yanzu an ce za a ba mu bashin tallafin karatu, da wanne za mu ji a ciki? Bashin da za a bamu, idan aka bamu bashin ma, da me za mu zo mu biya? Ya kamata a taimaka dai a bar mana, ba dai bashi ba.
Gaskiya wannan ƙari da aka samu na school fees wanda ya jawo da yawa ma ba a makarantar ma, sai dai su haƙura da shi, saboda an samu wani an yi triple na registration fee nashi, wani kuma an yi doubling, don saboda wani yanzu shi yake ɗaukan ɗawainiyan kansa, sai ya zo school ɗin tukunna zai fita ya je ya nemi abin da zai yi, and after tukunna ya dawo makaranta, ya zo shi ya yi karatu tukunna, ya ƙara fita ya nemi abin da zai yi, ya samu ya biya wa kansa transport ma apart from the registration.